Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Tabbas na jima ban ga abin da ya burge ni ba kamar wannan. Wannan shi ake kira da mutunci da mutuntawa. Kamar yadda na gani a wannan abin da aka wallafa a shafin fagen Kannywood, inda tsakanin tsohon mijin nan TY Shaba da kuma matarsa Samira Ahmad, wanda a shekarun baya ma'aurata ne, wanda a yanzu haka ba su da aure a tsakaninsu, amma akwai mutunci da mutuntawa. Inda fagen Kannywood ɗin suka wallafa kamar haka, inda ya ce, "Na jima ban ga abin da ya burge ni ba kamar wannan, wannan shi ake kira da mutunci." Akwai matan da idan namiji ya rabu da su, daga ranar duk wata mutunci da zumunci ya ƙare a tsakaninsu, tare da tozarta junansu, a ci mutuncin junansu, ta yadda daga dama ko da kuwa akwai 'ya'ya a tsakaninsu, to fa ba sa duba wannan. Daga lokacin da aka ce sun rabu, ba za ka sake ganin fatan alkhairi a tsakaninsu ba, sai dai wani fatan marasa daɗi. Amma kun ga wannan, na ga wani abu, abin da ya burge ni matuƙa. Na ga yadda tsohuwar matar Tiwa Shaba ta wallafa wani abin alkhairi, ko kuma in ce ta wallafa wani abin na tsohon mijin nata da yake tallatawa, wato sabon fim ɗinsa da yake tallatawa, inda har da ita aka haɗu ake tallatawa tsohon mijin nata, ma'ana dai fim ɗin nasa, wato Tiwa Shaba. Amma kun ga wannan, na ga wani abin da ya burge ni matuƙa. Na ga yadda ta wallafa fim ɗin tsohon mijin nata, duk da cewa babu aure a tsakaninsu, amma tana mutunta shi da duk 'ya'yan da ke tsakaninsu. Sun manta da komai 'ya'yan nasu, sun yafi junansu, kowa yana rayuwarsa, amma kuma hakan bai hana su taimakon junansu ba ta hanyar da za su iya. Abin lura a nan shine duk suna yin wannan abin ne saboda goben 'ya'yansu da kuma tarbiyyar da suka samu. Idan 'ya'yansu suka taso suka samu iyayensu babu wani da yake jin haushin wani, sai sun fi jin daɗi da sakewa, zai zama suna tausaya musu gaba ɗayansu, ba za a samu ɓangaranci ba. Mu ma hakan ne yasa za mu tallata muku sabon shirin fim ɗin na Tiwa Shaba ɗin. To kun dai ji abin da fagen Kannywood ɗin suka wallafa a shafin nasu. Tabbas a masana'antar Kannywood an yi aure kala-kala, wanda jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin sun sha yin auratayya a tsakaninsu, amma sai dai ba a fiye wanyewa lafiya ba, sai bayan auren ya faru za ka ji suna ta tona asirin junansu. Irin haka fa ta faru da jarumai da dama irin su Adam A. Zango da kuma Amina Rani, wanda ita ce matar Adam A. Zangon ta farko, ma'ana dai ita ce maman Haidar. Haka zalika idan ba ku manta ba, haka ta faru da Mansura Isa tare da Sani Danja, wanda su ma bayan rabuwar tasu abubuwa dai suka dinga fitowa marasa daɗi, wanda har kawo yanzu shi Sani Danjan da bai tofa albarkacin bakinsa ba game da auratayyar tasu tsakaninsa da Mansuran, wanda Mansuran ce dai a kwanakin baya ta fara zuba akan maganganun auren nasu, wanda har kawo yanzu Sani Danjan dai bai ce uffam ba, wanda shi ma da dukkan alamu za su iya komawa zamantakewar auren nasu. Haka zalika idan ba ku manta ba, Fati Muhammad ma ta fito ta bayyana wa gidan jarida cewa ga yadda wani jarumin masana'antar Kannywood ya ci amanarta. Wato idan ba ku manta ba, ta auri Sani Mai Iska a shekarun baya, wanda a lokacin tana kan sharafinta. Abubuwa dai da dama suna ta faruwa a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood don bayan auratayya sun yi auratayya a tsakaninsu, wanda idan aka fito ana bayyana abubuwan, kai da kake bayan gida ba za ka so ka dinga jin irin waɗannan abubuwan na fitowa ba, wanda sai daga bisani kuma a dinga roƙo akan a koma a zauna a ci gaba da zamantakewar auren. Wanda yanzu haka TY Shaba ya ciri tuta game da matar tasa, inda mutane da dama suke ta yaban su kan abin da suka yi wa junansu. Ba za ka taɓa jin su sun fito sun yi wa junansu wani abubuwan kaba'il ba, wanda idan mutum bai sani ba ma ba zai taɓa cewa sun yi mu'amalar auratayya a tsakaninsu ba, wanda kowa ya shiga mu'amalarsa. Amma sai dai idan harkar mutunci da mutuntawa ta haɗa su, to fa za ka ga alamun cewar sun taɓa zama a inuwa ɗaya, kai da kanka za ka fahimta. Shin wane fata kuke masu? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, ku ci gaba da kasancewa da mu a.
Ko da yaushe. Shin wane fata za ku yi wa Tiwa Shaban, wanda mutane da dama suke cewa da yiwuwar fa ya mai da tsohuwar matarsa, wato Samira Ahmad, irin mutunta junan da suke yi? Mutane dai sai masu fatan alkhairi suke yi. Shin kai wane fata za ka yi musu? Ka bayyana mana naka ra'ayin dai.